إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا بيو ga watan Jumada al'akhir, shekara ta 1445 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 15 ga watan Disamba shekara ta 2023. Muna cikin littafin Silsilata Amalul Qulubi, wato littafin da yake jero mana ibadu na zuciya. Muna cikin kuma ibada ta takwas, shine as-sabr, haƙuri. Yanzu malamin gashi ya kulla mana wani babi mai suna afatun tunafi sabara. Afatun aibubbuka, laifi, aibi ne wannan, aibubbukan da tunafi as-sabara suna kore haƙuri. Gashi dai mutum inda aka same shi da ɗaya daga cikin wannan aibubbukan yanzu da za mu jero ma ga sai ya kawo guda uku, to mutum bai da haƙuri. Da an ga alamar wannan abin, to kai baka da haƙuri, kuma ba ka samu ladan haƙuri ba. Allah ya kiyaye. To za kuwa duk mun yi bayanin falalar haƙurin nan, falalar sa, ladan sa, menene ya kamata a kiyaye wannan abu. Domin in dai mutum yana ɗaya daga ina ya aikata ɗaya daga cikin wannan abun, bai da haƙuri. Shine tunafi, yana kore Asabar haƙuri. Da zarar an ga mutum ya bayyana da wannan abun, bai da haƙuri. Allah ya tsare. Malam ya ce inna kullu amalin, duk wani aiki da ka sani, min a'malil khairi, na ayyukan alkhairi, tuwajihuhu ba'dul awaiqi, ana samun wasu tannakai da suke fuskantar sa. Babu wani aiki da ba shi da wani tannakin da zai iya lalata ma aiki, sai dai kai taka tsantsan. Duk wani aiki sai an samu wani abu da zai gindayo ya lalata ma aiki in baka wasa ba. Duk wani aikin alkhairi. Wala afati, sai ka samu aibubbuka allati taqifu fi dariqi, za ta tsaya a hanyar da kake tafiya ta biyayya ga Allah din. Wata iqul mu'mina, sai kaga an samu wani aibi da zai iya tsare mumini an istikmali jawanibihi, ya ga ya cika kowane janibi na aikin alkhairi. Ana samu, sai a samu wani ɓangare baka cika shi ba, wani ɓangaren ka cika, amma jawanib, gefen duk wani aikin a ce ai aikin ka ya cika, malam da wahala, sai ka samu sharrin shaidan ya shigo da wasu abubuwa da za su shigo, wata haƙiƙo suratihi, su tabbatar ma da sura aikin, a ga sura aikin ta fita, sai ka samu wani aibi. Wa fi dariqis sabari.
Malam Bahaushe ce mutum tara yake.
Bai cika goma ba, sai an samu. Wa fi dariqis sabari, malam ya ce a hanyar ka ta sabar, ta haƙuri, ba'd afati, akwai wasu aibubbuka ka san su, allati tunafihi, wanda suke kore haƙurin, su ma akwai su. Wa fi ma yali ahammu tilka afati, to dangane da abin da zai zo yanzu ɗin nan, to akwai muhimmai da za mu kawo ma yanzu aka da wasu ma nan ya takaita ma ne, ya ce ahammu, tunda ya ce ahammu, waɗannan su ne muhimmai, su ne muhimmai. Wa fi ma yali, ya ce dangane da abin da zai biyo baya, ahammu tilka afati, akwai muhimman waɗannan aibubbuka ga su. Na farko al-istijalu, gaggawa. Ya abu ya bujuro da yake buƙata a yi haƙuri, sai ga mutum yana gaggawa, shi ba zai iya haƙurin ba. Gaggawa sai ya samu, gaggawar sai abin an janye mashi, sai an tabiyar da abin. Ina fata an gane al-istijali kenan. Gaggawa tana kore haƙuri mala. An gane, ka kasa samun abin da kake so ka samu, ko kuma a'a halin da kake ciki kai ta gaggawa, Allah ya ƙi fitar da kai din, kuma sannan ka je ba lada, saboda kai sai an gaggauta yayi ma. Malam ya ce innal insana, shi dan adam, fi ɗabi'atihi wa jibillatihi, a ɗabi'arsa da jibilla, in an ce jibilla duk ɗaya ne, ya kawo su ne a ɗabi'arsa da Allah ya ɗabi'anci ɗan adam a julun dama, shi mai yawan garaje ne, a siffar ɗan adam ce, sai dai imani, ina fata an gane, da kuma iya ƙoƙarin ka yaƙe shi. Amma duk ɗan adam da ka sani a julun ne, wa kana lil insanu ajula, ko ba ka Allah ya ce ba, duk ɗan adam mai garaje ne. Li'anna Allah, domin Allah subhanahu, tsarkakakken sarki, kada khalaqahu, haka ya halicce shi, ala hazihi surati, akan wannan sura. Ya ce khuliqal insanu ajulan, An halicci ɗan adam mai yawan garaje ne, ba ma zo garajen ba, ajulan ma aka ce, ba ga alawa zan fa'ulun ba, siga ce ta mafa'ul, siga ce ta mai ta yawa, alawa zan fa'ulun ne, mai yawan garaje ne, gaga shi dai lalle yanzu yanzu nan ya samu. To fa alal insani, wajibi ne ga mutum an ya ta'anna, ya rinka bi sannu sannu, wa yasbira, ya rinka haƙuri. An gane, hatta ya hasala ala thamara, har ya samu fa'idar da ake buƙata a samu, walau ba da hinin, duk tsawon lokaci. Haka ya kamata duk mumini ka rinka haƙuri mala, duk abin da kake muradi insha Allah za ka samu, amma ba sai kai haƙuri. Ana nan Allah ya tsara ma shi, haka ya jarrabe ka, kakkai gaggawa, ita hakurin, in Allah yadda za ka samu. Wa qad amara subhanahu nabiyahu, domin Allah ya umarci annabinsa fa sallallahu alaihi wasallama bi sabon da ya haƙuri, wa adamil isti'jalin, da rashin gaggawa. Annabin Allah, Allah ya ce kai haƙuri, kakkai garaje. Ya zama me uswatan bil anbiya'i, Allah ya ce ya rinka koyi fa da annabawa da suka gabata, ulil azami, masu himma, masu juriya, azam, himma da juriya, Allah fa ya ce ya koyi da irinsu. To kai waye? Kasan da annabi ya fi haƙuri, amma aka yi mar wannan wa'azi, aka yi mar wannan nasiha, aka ce fasbir, kai haƙuri, kama sabara ulul azam, ka je aka ja hankalinsa, kai haƙuri kamar yadda masu himma, masu juriya suka yi minan rusulin, na annabawa. Ga mahallin karatun, wala tasta'jil lahum, kakai musu garaje. Wala tasta'jil, yanzu da gaggawa kake so in kai wa'azi a ɗauka, da gaggawa kake so in kai wa'azi a shari'a. An gane, ga sunan kafirai sun daɗe da kafirci, kakannin kakanni, a rana guda a ce su shari'a zai wahala mala. Gane, kakannin kakannin su ma na biyar duk akan kafirci suka taso. Nan yau rana guda, wala tasta'jil lahum, annabi ko bai taɓa musu garaje ba, wallahi bai taɓa musu ba. Haka za su fata-fata da addinin, shi ma an rotsi, amma da ya daga hannu sai ya ce Allah gafarta al'ummata. Kaji ya ji umarnin Allah, kakkai garaje. An gane, yanzu ko annabi Nuhu yayi wannan garajen, ba shine ulul azumin da Allah ya faɗa ba? Shekara 1000 ba shekara 50, shekara 100 ba ma ba wasa bace fa. Shekara 100 ba ma, yanzu duk mutumin da ya ɗari gani yake ya daɗe a duniya. Shekara 1000 bai ɗauka ba 50, in ji Ubangiji yana kira bai zuwa ga Allah, a yi garaje mana. Kullum sai sun sumar da shi, kullum Allah ya tashe shi da asuba, ba dukan tsaya mala, shekara 1000 ba. Haba da Allah jama'a, ai shi sa yana cikin ulul azam. Juriyar ta yi mala, ta yi, amma ya yi garaje ya ce Allah hallaka su. Ai sai da san da Allah ya bashi umarni ne ko ya ce to fa yanzu iya wanda suka yi imani su kenan. Ai Allah ne ya gaya mar, yanzu ba wanda zai bi ka yadda na kulla niyyata na rubuta tun a lauhil mahfuzu, waɗannan sunan da suka yi musulunci, waɗannan gwaye da ita gigi da su har su mutu haka mutu. To ya to me amfanin su Allah? Ga a baje su shikenan ko aka ce a halaka su gaba ɗaya. An gane shine dalili, amma ba da tun bai roƙa ba da ya shekara 50 ma ko 100, a rinka juriya. Malam ya ce wa laqad ba'at kathirun min ad-da'awat al-islahiyya bil fashali. Mafi yawan kira na gyara, kira da al'umma suke yi na gyara, mafi yawa sun koma bil fashalin, da tabewa, ba a dace ba, saboda mai rashin haƙuri. Li'anna ashabaha, saboda masu kira zuwa ga Allah din, masu kiran a gyara din, ista'jalu qadafa samarati, sun yi gaggawar su can moriyar wai kiran, kadafa su yanki as-samaratin, amfanin kiran, wai su da gaggawa suke so mutane su shirya. Qabala awaniha, yayin da kai gaggawa ka ciri amfanin gonarka kafin lokacin, asara za ka yi. An gane, dan duk abin da za ka ɗiba bai nuna ba, ƙarshe sai dai a ringa zubarwa, a gatsa a zubar. Walam yatamahhalu, ba su bi sannu sannu ba, wai su da gaggawa suke so a shirya, ba zai yi ba mala. An gane, ba zai yi ba. Ko duk inda za ka yi kira na gyara sai an ba a hankula. To da dama shine ashabu da'awat, ad-da'awat kathiru, kira zuwa gyara ba su dace ba, haka suka koma duk ba su dace ba. Me dalili? Gargaraje, wasu sai sun gaggawa an yi biyayya ga Allah. To ba a saboda kai an yi haƙuri. Kai mai kira ne, duk abin da kake nema a rayuwarka ta duniya ma sai ka yi haƙuri, ka bi shi sannan sai ka samu. Allah ka ba mu haƙuri, Allah ka ba mu juriya, Allah ka yaye mana rashin gaggawa, yaye mana gaggawa. Na biyu, idan an samu wannan ɗabi'ar daga mutum, shi ma ba shi da haƙuri, yana kore haƙuri. Al-ghadabun fushi, al-ghadabu fushi, shi ma yunafi sabara, yana kore haƙuri. Wa huwa min al-afati, shi ma yana daga aibubbuka, Allati tunafi sabara, wanda take kore haƙuri, fushi yana kore haƙuri. Wa qad hazzara Allah, Allah ya tsawatar da subhanahu wa ta'ala, an gane tsarkakken sarki ya tsawatar da nabiyahu Muhammadan, annabinsa annabi Muhammadu. Nabiyahu sai aka ce Muhammadan, Muhammadu sai ya zama badali ne, sai saka ga duk ammar kuma shi ma wasali din. Yadda kawai na farko wasali, idan ka baddala shi shi ma badalin wasali ake mar, irin wancan ainihin siffar yake ɗauka. Albadalu shi ma tabi'un lil mubaddili, an kiyaye haka yake ka'ida. Duk suna daga cikin almi, ana kiransu al'awa, almenene? At-tawabi'u ake kiransu, at-tawabi'u ake kiransu. Babban malamin mu, an gane, malam ya faru ce da Allah ya ji kansa, yayi littafi mai suna at-tawabi'u, yana da kyan gaske. Domin taɓa ganin littafin nahu akan tawabi'un nan guda huɗu kawai ya ware yayi littafi, zai girman wannan littafin. An gane, an buga shi kuma shi ma dan ina da shi, yana da kyan gaske. Saboda ɗalibin ilimi in dai zaka karanta ɓangaren tawabi'u, malam yayi bayani mai yawa dan yana da bincike sosai malamin, Allah ya ji kansa malam. Yace ya tsawatar da annabinsa minal gadabin, kar kai fushi, kana yin fushi haƙuri babu alama haƙuri. Duk mutumin da zai fushi ba haƙuri a tare da shi. Allah yana cewa faqala ta'ala fasbir, kai haƙuri li hukuma rabbika, duk wani hukunci na ubangijinka da ya tsara maka. Wala takun, kakka zama ka sahibul huti, kamar ma'abocin kifin nan, iznada, yayin da ya daga murya ya roƙi ubangiji Allah ya yi damuwarsa, wa huwa makzumun, yana cikin bakin ciki. Ai ka sa guri tunda kurum kafin mu ce da shi ya tafi, ya tafi, shine fushin. Ai yayi kira, yayi kira, sun yi biyayya ga Allah. Ina fata an gane, kawai yayi fushi ya rabu da su. Allah ya ce zan hallaka su, ya gaba da heran da Allah ya ce ka fita, ai ba zai hallaka da kai ba, ko ba ka ba ne? Sai ya gara sa Allah ya mar wannan hukuncin na sa kifi kato ya haɗiye shi. An gane, da ya shiga kabari, kabari ne ai, cikin kifi ai kabari ne, kabari ne billahi lazi. Allah ya sa makurin ba kama shi ba, haka ya kama shi kawai ya haɗiye shi gaba ɗaya. Ai ka daddatsa, ka san irin shak ɗin nan ba gan shi ba kato a ruwa, ai daddatsa ka zai ringa yi kawai, haka ya haɗiye shi, haka Allah ya umarce shi haɗiye min shi, ya zama makabari. Yana shiga ya ga duhu, ba shine ya ce la ilaha illa anta ba, subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Da yake annabin Allah ne, inda wani ne ihu zai ta yi, shi kenan ya zama kabari, malam ya ta ihu. Amma da yake annabin Allah ne, nan da nan ya koma ga Allah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Shikenan Allah ya ce fastajabna lahu wa najjaynahu wa kadhalika nunjil mu'minina. Haka muke tseratar da mu'minai idan sun koma zuwa gare mu. Amma garaje yayi, fushi yayi ga al'ummarsa, kafin kuma ya dawo Allah ya shiryantar da su. Kada kai fushi. Na uku, al-ya'su, ɗebe hasu kuma, ɗebe ƙauna kawai. Na roƙa, na roƙa, ban kai, na gaji, na haƙura. Shine al-ya'su, ɗebe ƙauna. Ba a san ɗebe ƙauna duk mumini malam. Dan ƙanƙanin lokaci ne. Ajiba rabbuka min qanudi ibadihi ko wa qurbu giyarihi. Amin yi karatun nan da ku. Ajiba rabbuka, ubangiji ya ce ina mamaki, ubangijinka yana mamaki ya annabinka, ya annabin Allah, min qanudi ibadihi, daga ɗebe ƙaunar bayansa daga abin da suke nema a wajena, wa qurbu giyarihi. Ka san mamakin shi kuma da gaggawar me, da kusancin gaggawar canjin ubangiji. Yanzu yanzu nan shine abin da Bahaushe yake cewa taki kaɗan ne, kaga kai awa 2 kana jira, kana tafiya ya ce zai bullo ta nan, ko ba haka ba ne? Sai kaga minti ɗaya kai kayi kwana nan, shi kuma ya dawo nan, ka gama jiransa. Kaga zan ce yanzu kuma ana bin sa guje a same shi wani sa'in. To shine wannan ka gane karatun da Allah yake cewa zan jarrabe ka da masifa da bala'i, ka sai ka kasa haƙuri, kuma dan take kaɗan ne na tsara maka yanzu yanzu nan, wa qurbi giyarihi, canzawa al'amara. An gane, suna dab da yanzu yanzu nan zan fitar da kai. Allah ya tsare mu da ne ɗebe hasu. To al-yasu malam ya ce ɗebe ƙauna, wa huwa min a'zami awaiqis sabari. Kai na daga cikin dirka dirkan ma manyan manyan da suke kawo tannaki, awaiq sahana haƙuri, awaiqin almani'u kenan, almawani, abin da zai hana ma haƙuri. In dai mutum ya ɗebe ƙauna ba shi da haƙuri, ba a ɗebe ƙauna, haka ake juriya ai tafa fitaka, Allah zai baka. Walizalika hazzara Yaqubu auladahu, sai isa annabi Yaqubu ya tsawatar da 'ya'yansa minhu, ya ce kakku ɗebe ƙauna, kakku ɗebe ƙauna, tsawatar da su daga ɗebe ƙauna. Duk abin da kake nema ka ci gaba da nema.
Ta wani labari da ake bamu ko? Eh, na sufanci ne, na wani sufi, wani sufi ko?
Wallahi ta ɗalibu a mamaka.
Eh, a'a, ba shi ba. Ko to ko shi din ne nake ji haka ne, wallahi sallu ba ma muka ko?
Ya ce wala ya asu min rahillah ba.
Min rauhillah.
Ya wanda jin teku ya
Wanda teku fa ya je ya ringa ɗibar ruwa. Bayan ce je ɗibo gwalagwalai a teku, wai zai je ya kwarfe teku sannan ya samo gwal. Ya je yana kwarba. Eh, kai lafiya kake kwarba ruwan nan? An gane, ya ce gwalagwalai nake nema. A ce kai, ya ce to Allah ya ce wala ta yasu min rauhillah. Ina cikin Allah zai ban. Allah sai ko Allah ya bashi. Aka ce ko mala'ika ne ko ya zunduma.
Ya hatifi ya ji, hatifi ya ji.
Eh, hatifi ya ji ko? To ka ji kissa ta sufa, ya ce zai sa kiyaye ta.
Ai ka koya mana.
Ka ji kissa. Ƙarshe malam mala'ika ne aka ce ko ya zunduma cikin ruwan ya ɗauko mar ya bashi. Ko aljanu ne suka zunduma cikin ruwan suka ɗauko waɗannan suka bashi. Ya kai shi ne sadakin ma ƴar sarki da aka ce za a bashi. Sai gashi ya zama sarki.
A cewa ya kakka da wace ai in buƙata ta biya ba.
Ta biya ba, ka gani?
Sai ya dawo so uku.
So uku sannan kuma ya samu biyan buƙatar. Kaji ya kiyaye ta malam. Da Allah ana ganewa? To ka ga rashin ya asu ne. An gane ko rashin ya asu ne saboda wai ko gudun duniya suka yi ne su uku ne. Shine wani malami ya ce da su to kun samu duniya ne, ai sai an samu duniya ake gudunta. Ha kai baka samu duniya, yanzu baka samu duniya ba, idan za gani kana gudunta? Dan Allah idan za gani? Ai ni gudun duniya nake. A sai ka samu duniya sannan za mu fuskanci kana gudun duniya. Shine ya ce ku tafi ku nemi duniyar sai ku guje ta. Shine shi wannan bawan Allah ya samu duniyar ya guje ta a kissar, domin ƙarshe matar sarki ya aura, ƴar sarki kai aka bashi ya aura. Bayan ya aura ran aka kuma kawo rabin garin aka bashi. Aka ce kaga ya ce rabin garin nan na baka, kai ne zaka rinka sarauta, ni kuma zan riƙe rabi. Da Allah kuma duniya da ya an same ta. To amma kaji a tsakar daren nan ya tashi amaryan nan ko jima'i da ita bai ba. Ko jima'i da ita bai ba malam. Sai da ya tashi ta ce da Allah ya kike gani na samu duniya? Ta ce da Allah ka daina wannan batu. Baba na fa shine sarki na ɗaya a duniya a yanzu. Gane ni yanzu malam, ka gane kyakkyawa da ni, aka raba garin nan aka baka, ya zaka ce baka samu duniya ba? Shikenan tana koma bacci ya ɗau wannan bargo na tsara wanda bargo yake yawo da ya buta sa ya yafa dukkan nan na sarauta ya zube, ya sa wannan bargon ya daga. To kaji inda yake gudun duniya. Ka same ta sai ka gudu ko kuwa? Malamai kuna gane karatun da kyau? Allah ya datar da mu. Ya bunayya yazhabu, inji annabi Yaqubu, fa tahassasu min Yusufa wa akhihi wala tai'asu min rauhillah. Kaji shine mahallin karatun, wala tai'asu, ya ku ƴaƴana. Sun dawo sun ce to Annabi Yusuf ne kaji mun neman mun rasa. Yace kai ku tafi. Sanda aka ce a shi kansa wannan bawan Allah ɗaya ɗan uwan nasa ma an riƙe shi, Bunyamin kenan ko, shi ma an riƙe shi. Yace kai ya ƴaƴana ku tafi ku je ku lalubo min annabi Yusufa. Fa tahassasu, ku yi min bincike, ku lalubo annabi Yusufa wa akhihi da ɗan uwansa, wala tai'asu min rauhillahi, kar ku ɗebe ƙauna. Ka gani, hazzarahum kenan, kar ku ɗebe ƙauna daga rahama Allah mala. To shine ma'ana wasabaru, kaga haƙuri yudhi'u sham'atal amali, haƙuri shi yake haskaka kendir ɗin nan na burinka. Kana da wani buri, to wutan nan taka wato kamar kendir, ba wannan ake kunna ba ashana, to wannan haƙurin naka shine ashana kunna wannan buri naka, in Allah da ana sa ran zaka samu. Allati hiya dawa'ul ya'si, wanda haƙurin nan shine maganin ɗebe ƙauna. Dawa'ul ya'si ne, shine maganin ɗebe ƙauna. Wallahu la yuhibu, Allah baya tabar da dukkan wanda ya haƙuri. Duk wanda ya haƙuri Allah baya tabar da shi. Wala yudhi'u man sabara, la yuhibu wala yudhi'u man sabara. Allah baya tabarawa, baya tozartar da duk wanda ya haƙuri, sai ka samu wallahi fi sabilihi, inda ya tafarkin sa ne. Wa sayatil faraju, wallahi buɗe buɗe zai zo, walau ba da hinin, ko da bayan wani lokaci ne mai yawa. Ci gaba da haƙuri wallahi. Jama'a mu yi haƙuri. Kun ga rayuwar da muke ciki yanzu ko? To a daure a yi haƙuri. Ga wani alkhatimatu, an gama karatun. Mu ɗora ko? Alkhatimatu, wataƙila mu kaita, wataƙila kuma mu kasa kaita. Alkhatimatu, malam ya gama ma da wannan ibada. Allah ya saka mata da alkhairi. Yanzu kuma yakan rufe kamar yadda yakan muqaddima sai ya khatima, tunda dan zamani ne. Me kuwa muqaddima a dan yi bayanin da kai daga jin bayanin ka san za mu yi bayani ne akan wannan mawdu'in. Ita kuma khatima shine conclusion, a rufe shi ma ai ma bayani akan wannan samari, za a tattaro ma duk jawaban da muka yi a cikin darasin nan namu, sai kuma a tattaro a rufe, ba shine ba. To in ka lura ya dan iya malamin ƙwarai, ya gwanance wajen iya budewa da iya rufewa.
In za a rufe sai a tattaro ma duk karatuttukan da aka yi samare ɗinsu, sai a ɗan yi ma tsakurin sai haka ake yi. Shine ka'idar conclusion mala, ba wani abu ake so ka ƙirƙiro daban ba ka kawo. Laqad allamana nabiyyu, haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanar da mu Asabar ko ya sanar da mu haƙuri ka wasilatin, ya sanar da mu, annabi ya sanar da mu haƙuri ya zama wani tsani ne limuwajihatil azimmati, yadda za mu fuskanci masibu, al'azimmatin al-masa'ib, masibu washada'idi da tsanancin rayuwa. Annabi ya sanar da mu, ya ce haƙuri shine tsanin da za mu hau mu kuɓuta daga dukkan kowace irin masifa. Allah zai yayi mana ita inda muka yi haƙuri da duk wani tsanani na rayuwa, shine ash-shada'id. Domin me? Fa ana Abi Sa'alabata, an karbo daga Abi Sa'alabata al-Khushani, anin rasuli, shi kuma ya karbo daga annabi. Qala, annabi ya ce inna min wara'ikum, kun ji ko? Kun ji ko? Ayyama sabar. Annabi ya ce kun ga nan gaba, kaga ashe wara'u tana zuwa da ma'ana ta kai 10, kalmar wara'u kawai. Yana nan na taɓa ran gaya muku kalmar wara'u da larabci tana zuwa da ma'ana 10. Anan ta zo da ma'anar gaban ku fa ba bayan ku ba. Inna min wara'ikum, lallai gaba nan gaba a rayuwarku ku al'ummata, ayyama sabar, akwai kwanaki na haƙuri. In an ce ma akwai kwanaki na haƙuri, wato ashe akwai kwanakin da za su zo na masifu da bala'i. Yanzu muna zamanin da ba zamanin haƙuri ba ne, saboda ba masifin, ba bala'in, ba fitintunu. Zamanin annabi wata fitina akai, inda wata fitina ta talauci ce, amma ba fitina irin wacce za ta raba ka da Allah. Ai babbar fitina malam shirka, babbar fitina bid'o'i, babbar fitina ga sunan bala'i daban-daban akan mambari a rinka kiran ka zuwa shirka. Ka tafi inda za ka samu wa'azi mai kyau da za a shiryantar da kai, karatu na sati-sati fa, karatu ne na sati-sati mambari, amma ka je ka dawo da shirka. Wa iyazu billahi, akan mambari mutum ya rinka ce Allah bai da tausayi. Akwai bala'in da yafi wannan mala? Wa iyazu billahi. Ayyama sabar, sai nan gaban ji annabi. Dan haka as-sabr fihi, haƙuri a wannan lokaci, misal qabd, kamar danka ne, kamar ruko ne, alal jamri, akan garwashin wuta. Garwashin wuta ka ɗauka a hannunka ka riƙe shi zai ruku kuwa, in kuma ka wurgar da addini. Haka za ka ta yi kenan. Ko za sha wahala ko har ya huce. In ji wani malami yana cewa mu garwashin mu ya huce a hannunmu. Haka yake cewa. Lil amili fihim, ya ce wanda ya biyayya ga Allah, ya bautar Allah a wannan lokaci, misal ajr 50 minkum, yana da ladan mutum 50 daga cikin ku. Kaji fa ku a lokacin ku yanzu ba wani bala'i, ba wata jarraba da Allah ya muku, amma nan gaba za a yi fitintunu, za a yi masa bala'i da masibu, wanda duk ya jure ya biyayya ga Allah, ya riƙe addininsa a wannan lokaci, yana da ladan mutum 50 daga cikin ku. Kaji fa wannan hadisi Abu Dawud ne ya rawaito shi, Al-Hakim ya inganta shi wa wafaqahu Zahabi, dan haka hadisi ne ingantacce. Shi Imam Al-Hakim yana da sakaci wajen inganta hadisi. Imam Zahabi malamin hadisi ne na ƙarshe, sai ya zo ya ɗau hadisin duk da ya ce ya inganta, ya bi diddigi kamar yadda Albani ya rinka yi. Kaga da ya zo shi ma hadisi ya rinka bin diddigi, in ya ga ya inganta ya ce ya inganta, in bai inganta bai ce wannan bai inganta ba. To Imam Zahabi ma haka yi wa Al-Hakim, sai yasa in baka ji an ce wa wafaqahu Zahabi ba, za ka ji dan shakku a ranka. Dan Allah yana ganewa ingantaccen hadisi ne. Yace wa qad qasada an-nabi, me annabi yake nufi? Annabi yana nufi ne bi ayyami sabar, da kwanakin nan na haƙuri da ya ce al-ibtila'u fid dini, za a jarrabe ku a addinin ku, wa shahawati, za a jarrabe ku da shahawa al-musta'irra, an gani mai zafi, shahawoyi masu zafi. Haka yanzu aka jarrabe mu da su. Da duk sha'awar nan a lulluɓe take, a ɓoye take, yanzu ga sha'awa nan a wayarka, waya kawai ɗan ƙanƙanuwar waya mala, an gane za ka buɗo iskanci kala-kala, duk gashi nan mala. Wa shubuhati al-mustahkama, an gane da shubuha, abin da zai lalata ma aqida, abin da zai lalata ma addini mai ƙarfi, shine al-mustahkama, mai ƙarfi. Yanzu wannan kamar yanzu wannan ba shubuha bace mana. Ka ji wani mutum malami gandame man malami, ka ganje da rawani da komai, ya ringa cewa ya Allah bai da haƙuri, to Allah bai da tausayi. Yanzu ba shubuha zai saka ma ba, yanzu nan ne ya sa masa saba da an magana ya babban malami ne da ya daɗe a duniya yana koyarwa, ba shubuha bace. Zai ga wani yanzu wannan wallahi wani duk rigimar da za ku yi da shi zai yarda da abin da wannan malamin ya faɗa. Ai shubuha ce, shine shubuha, ya wurga maka shubuha malam.
Na alhalimu.
Ai rashin sanin kawai tauhidul asma'i wasu sifati ne. Ka san su tauhidin da suka iya kawai tauhidin rububiyya. Tauhidin rububiyya ne. Wanda tauhidul uluhiyya da tauhidul asma'i wasu sifati aka faso a damu da shi. Tauhidin rububiyya kowa yana da shi. Koyo aka haife ka a gida a duniya, in ka tashi a jeji kana da tauhidin rububiyya, kaji ba sai an koya ma shi ba, shi ba shi da buƙata koya ma tauhidin rububiyya, dan duk kafirin zamanin annabi suna tauhidin rububiyya. Qul man khalaqa as-samawati wal arda, za su ce qul Allah. Shine tauhidin da suka fi damuwa da shi, amma ba su san tauhidul asma'i was sifati ba. Wallahi da gaske nake ma, ba su san tauhidin uluhiyya ba. Sai yasa da buƙatar a karanta shi a kawar da al'umma malam. Shine din da suke ta shiga wannan bankaura din malam, su mutu mushrikai. Allah ya tsare mu. Ku je ku yi tauhidi. Allati yakunu fiha sabar, wanda shi wannan irin wannan masifu ga shahawoyi sun bayyana a duniya, ga shubuhohi ta ko ina, kowane zindiki sai ya fito da wata shubuha da zai wurga ma ta ma kaikai a rai, in baka wasa ban ta dan fara zuciyarka kai ma ka mutu kafiri. Ga sanan za su fantsama. Da ko ka isa ka bayyana da ita a zamanin annabi, ka isa ka bayyana ta a zamanin sabon annabi, ka isa ka bayyana da ita a zamanin tabi'ina, malamai gogaggo da za su dandake ka ko a yanka kama, saboda shugabanni ne na Allah. Shugabanni ne na Allah malam. Wani sarki da aka yi a nan Adamawa, wani mutum ya tashi ya yi da'awar Allah yana ko ina, ya ce a kamo shi, in ka ƙara wannan da'awar sai na yanka ka. A nan nan Adamawa, a nan nan Adamawa, a garin nan a Najeriya. Tauhidi gangare, Allah yana sama. Billahi lazi an ka ƙara wannan da'awar sai na sa an yanka ka. Ka taɓa jin an yi ta a can ɗin? Amma malam shugabanni ba addini, ba ilimi, ba duk gashi nan dai malam, ba dole addini ya lalace. To kalaka a Asabar ala dini, haƙuri akan addini a wannan lokacin kalqabadu alal jamri, zai zama kamar roƙon mai garwashin mutane. Wasabiru fi tilkal ayyami, wanda ya haƙuri a waɗannan lokuta, an gane ko, huwa mar'u, shine mutumin da allazi yasbiru ala dinihi, shine wanda ya haƙuri akan addininsa. A wannan lokacin ka haƙuri akan addininka, addinin da Allah da Annabi ya rasu akan sa, addinin da sahabbai suka rasu akan sa, addinin da tabi'ina, tabi'ut tabi'ina duk suka rasu akan sa. Wannan addinin malam za a yi rigima da kai a wannan lokacin. To kai riko akan sa. Fala yatazalzalu, fala yatazalzalu, kada ku girgiza, kada su girgiza, ba sa girgiza bi shubhatin da shubha. Duk wata shubha da aka watso ta ba ta girgiza su. Wala yanqadu, kada ka yadda ka karkata li shahawatin ga shahawoyi, domin su ma sun fantsama a yanzu. Wala yadha'afu dinahu, an gane addinin ka kada, wala yadha'afu dinuhu, addinin sa kada ya girgiza. Mimma hasala lahu, duk wani abu da ya ainihin aka zazzaga masa min al'azabin na azaba. To a wannan lokacin shine as-sabiru. Duk bala'in da zazzaga ma, duk masifa, duka ne, zagi ne, cin mutunci, kada imanin kai girgiza. Shine abin da ake buƙata da annabi da ya ce akwai ayyamus sabar. Gashi nan ko ana yi, dan mu yanzu muke ganin su mala, ko ba haka ba ne? Wa inna ma sammahum ayyamus sabar, annabi ya ambace su da ayyamus sabar, li'annahu la yusta'malu fiha illa sabar, domin ba abin da ake yi a wannan lokaci in ya riske ku, mu ya riske mu mala, sai haƙuri in ji annabi. Wala dariqun lil muslimi, musulmi ba shi da wata hanya illa sabara, sai haƙuri. Sai yasa annabi ya ce musu ayyamus sabar. Idan sun zo ba yadda mumini zai yi sai haƙuri. Duk in baka haƙuri ba to shikenan, kai jinin ka zai tawa. In ji wani mawaƙi na cewa fa hadha zamanu sabari aghamid ala alqada walillahi fasbir wa lazim ar-rifqa wal ilma. Yace to yanzu muna cikin zamani na haƙuri. Aghamid sai ka rintse idan ka alal qaza akan duk wata kazanta da zaka gani. Al qaza kwantsa ake nufi, amma nan ta zo da ma'anar duk wani aibi da zaka gani, sai ka rufe idan ka. Walillahi fasbir, fasbir lillah, kai haƙuri kawai ga Allah. Wal zamin rifqa, ka lazamci sannu sannu, wal ilma, ka lazamci juriya da haƙuri. An gane tsanani ba naka ba ne, ga zai tattaka ka. Yanzu ba wani tsanani malam, ga wasu malaman suna ta tsanantawa, ba yadda za ka yi wallahi. Muna ayyamu sabar yanzu malam. Ƙara abin lalacewa zai, karkarwa kage zai gyaru, wallahi ƙara lalacewa zai. Alamomi ne tashin alƙiyama. Kai ta iya ƙoƙarin ka kana yi, waɗansu Allah da za su gane, wasu za su shirya, shikenan a tafi. Wa qad tanabbaha salafu, magabatan mu sun gano haka. As-salih, as-salaf as-salih sun gano haka, li ahamiyati hadha, sun gano muhimmancin haƙuri. Fa amaru annasa, Fa'amarun nasa, sai suka umarci mutane an yasta'iddu lil bala'i bis sabri, su yi tanadin haƙuri idan bala'i ya zo. Qala Huzaifa, ga Huzaifa al-Yamani sahibu sirrin Rasulullahi, yana cewa ta'awwadu sabara, ku rinka saba wa kanku haƙuri, fa innahu yushaku. Shi Allah ya sanar da shi, ai annabi ya sanar da shi dan duk abin da zai faru, an gane, a duniyan nan har tashin kiyama, yadda annabi ya ga Huzaifa al-Yamani. Sai ya ce ku sani, ku saba wa kanku haƙuri, fa innahu yushiku, domin ya kusa, an yanzila bikumul bala'u, bala'i fa ya kusa ya sauka gare ku. To tun a wannan lokacin ma kafin ya mutu, yana mutuwa kuwa shikenan aka samu me? Aka samu Shi'a, aka samu Hawarijawa ne. Sai da na Usman ya fara gamuwa da bala'i, aka danne shi, aka yanka. Ka gane, tun daga nan bala'i ya buɗe. An gane, Hawarijawa kawai ka ga mutum yana zuzzuga karatun Alqur'ani, amma kai kuma ya danne kai yanka ka, kana musulmi, ba bala'i ba ne? Ba shubha ta shiga ba? Ina fata an gane. Ga 'yan Shi'a, ga Mu'tazilawa, ga Jabariyawa, ga Murji'awa, duk suka bayyana, su ne har yanzu ga sunan tun a wancan lokacin ne. Wa qala Abu Dawud, Abu Dauda radiyallahu anhu ya ce, man la ya'udda sabara, wanda bai tanadi haƙuri ba, lifawaji ila umuri, saboda bala'ai masu afkowa, ya ajizu, tufa gajiyawa zai. Sai ka ga bala'in ya zo ka rasa haƙuri, ka gaza. Tanadinsa ake yi, an san kurum ka kintsa, ka san rayuwar nan kullun. Yanzu malam, in wannan bala'in ya zo, gobe wani ne zai zo daban. Wani awidi sabara la jamila nufusana, inna rida bi qada'ihi aula laha, wa sabut bi sabrika tahta alwiyatil huda, فالصبر أوسط عدة الإنسان. ونعود الصبر للجميل نفوسنا, ya ce muna saba wa zuciyoyinmu haƙuri mai kyau. Haƙuri mai kyau shine wanda aka mai ya kuɓuta daga abubuwan nan guda uku da muka faɗa da zo. Wanne da wanne? Al-istijalu ko, wal ghadabu ko, wal ya'su ko, shine ake kiransa as-sabr al-jamil. Haƙuri mai kyau. Haƙuri mai kyau shine wanda a cikin sa babu istijali, yanzu muka yi gaggawa, babu fushi, babu ɗebe ƙauna. To mukan saba wa kanmu haƙuri mai kyau, domin inna rida bi qada'ihi, haƙiƙa yadda da hukuncin Allah, aulalaha, shi yafi cancanta da ka saba wa zuciyarka, ka tirsasa zuciyarka kawai. Wa sabut, ka tabbata, bi sabarka, da haƙurinka, ta ta'aluyatul huda, ƙarƙashin tutotin shari'a. Tutoci alwiya, an gane, tuta kenan. Ka me ka jure, ka tabbata da haƙuri a ƙarƙashin shari'ar annabi. Fasabaru, kaga haƙuri, awsaqu iddatil insani, shine makami na ɗan adam mai ƙarfi. Duk wani makami na ɗan adam zai tanada, babu kamar haƙuri. Da Allah ya sare wa mumini haƙuri, malam, ka samu me? Ka samu makami mai ƙarfi. Wa kana wasiyatu salihina, kaga wasiyar bayin Allah nagari, min ahlil adyan sabiqa, daga addinan ma da suka gabata, li abana'ihim, wasiyar da suke wa ƴaƴayensu, bi sabari, haƙuri zaka yi suna cewa su ringa yi. Fa hadha Luqman al-Hakim, ga Luqman al-Hakim yana daga cikin bayin Allah na da can, bayin Allah na gari. Yusi waladahu, gashe ne wa ɗansa wasiya ko, bi an yasbira, ya rinka yin haƙuri, alama asabahu, akan duk abin da ya same shi, fi sabilillahi, in dai abin Allah ne, in dai abin Allah ne, kai haƙuri kawai. Ina cewa ya bunayya, ya kai ɗana, aqimis salata, ka tsai da sallah, wa mur bil urfi, ka ringa umarni da kyakkyawa, wa naha anil munkari, ka ringa hani ga mummuna. Kaga wa'azi kenan fa ko? To wasu biyar kuma alama asabaka, sai ka yi haƙuri akan abin da ya same ka, tunda duk mutumin da ya dasa kansa wajen kira zuwa ga Allah, hani da umarni, to za ka gamu da challenging mai yawa. To ka yi haƙuri akan abin da zai same ka akan wannan tafarki, domin inna zalika min azamil umuri, hakan yana daga muhimman al'amura, yana daga muhimman al'amura, juriya akan abin da Allah ya jarrabe ka da shi akan bin Allah. Wa nahnu al-yawma, to mu fa yanzu, mu yanzu ɗan zamanin nan namu, kada takalaba alainal a'da'u, to makiya fa sun mana ainihin wato tsinke, takalaba, sun kewaye mu, shine sun mana ainihin tsinke, kwari kwari, sun kewaye mu, shine takalaba, ta ko ina muna tattare da makiya. Wastu bi'ifa alul iman wat taqwa, Yau ma abota imani da tsoron Allah raunana ne su. Ana ganin su raunana ne malam. Gashi ko a Najeriya muna gani. A duniya kuma duk inda ka zaga muminai ne malam. Su ake ganin raunana. An raina su. Yau an raina duk wani halin imani. An gane ana ganin baka da wata fawa yanzu a Najeriya nan kai kana kallo dai mun linka kafirai yawa. Wallahi musulman Najeriya sun linka kafirai yawa, ma mu ne kaskantattu, mu ne wulakantattu malam. Duk inda aka shiga malam mu ne kaskantattu, mu ne wulakantattu. Kana ganin da aka je aka zazzaga mana malam me an gane ba ma ba mai musulmai in kafirai ne kai ka taba ji an yi a kudu tun da kake an ce an yi haka ya fi so biyar. Wannan ba batun da yake faɗe ba ne? Batun da yake faɗe ne an raina mu. Duk inda za a je a zazzaga bala'i kuma an kashe banza. Wai ya billahi. Wallahi mala dan har yau wallahi ba za ka ji an ba yan biya diya ba, ba a taɓa biya ba. Ba a taɓa ba wallahi, kuma ba za a yi ba.
Har ne ɗaya ne mutu a Lagos sai da aka tsaya.
Sai da aka biya, sai da aka biya. Wata saddara al-fujjaru waz-zanadiqatu. Yau shugabanni su ne fajirai, tasaddara shugabanci. Su yasa yake karkashe kuɗin a banza. Saboda duk wanda za ga yi shugabanci za ga fajiri ne. Al-fujjaru waz-zanadiqu fajirai ne da zindiƙai, munafikai kenan. Kalmar zindiki munafikai su ne. In musulmin ne munafiki ne kawai, kana ganin sa riga kamar musulmi munafiki ne, zuciyarsa bai yarda da sallah ba, bai yarda da zakka ba, bai yarda da addinin ku ba, dan ayyukansa ne yake nuna haka. Wanda shara al-fasadu, malam ya ce kai muna zamanin da yanzu banna ta yaɗu a abara la internet, ɓangaren internet malam. Yanzu duk a waya ka kawai malam yanzu zaka ga banna ga ta nan kuma wala qanawatil fada'iyya, an gane da wannan sunan shi ma satellite ɗin nan, an gane tashoshi irin wanda suke na kanawat alfada'iyya shine tashoshi na satellite da kalle-kallen nan da ake yi duk inda ka hanga yanzu nan a gidanka za ka murɗo shi kenan, banna ce za ka yi ta kallo. Eh, awa 24 yana kallon banna. Falaysa na lal yawma, to yanzu fa mu a wannan zamani namu ba mu da komai illa sabara, sai haƙuri. Haƙurin nan kala uku, sai haƙuri ala da'atin lahi akan bin Allah, wasabara sai haƙuri na biyu kenan amma siyatin lahi ka juri akan saban Allah, wasabara sai haƙuri alal masaibu wal aqdari. Wannan duk bala'in nan sun maimaye mu akan masibu da kaddare kaddaran Allah, shine kaɗai abin da za mu yi. Haƙuri da ma'ana yin sa a ɓangare uku ne ko ba gashi yanzu ba, ba samar yake ma ba. Haƙuri kan biyayya ga Allah, biyayya ga Allah ya kai haƙuri. Dan yanzu kana biyayya ga Allah wani yana ya tsane ka ma, ka ji ba cewa ne lalle kai ni ban kira ka ba, ban ma wa'azi ba, amma wai ibadar da kake yi shike ne ya kwarzabe ka, sai ma ya laɓe a wani guri ya make ka kawai. Wallahi kai ba kuma ko ba kiransa fa kace lalle ya zo yi, kuma kana da right ko a kwanta tushe ma ko ci akai ko in ƙofar gidan mutum ka zo ga gida ga gida, shi ya zo da gunki ya dasa ƙofar gida, kuna fitowa ku yi sallah asubahi, ya fito da gunkin sai masa jada, wallahi ba ce ku tanka ba. Amma fa ibada kake zalla tsunzurutu, kana fafutuka kai irin ta annabi, amma yana nan so yake make ka, to sai ka jure. Kai kana ta fafutuka, shedan yana son ya hana ka bautar ma ko wa sabar haƙuri amma siyatihi saban Allah. Wallahi baka haƙuri akan saban Allah ba yanzu malam saban Allah a bulus ake yi, yana da araha yana da sauƙi wallahi a yanzu, da bai da sauƙi. Wa sabar ga haƙuri alal masaibi masibu wal aqdar da kaddara kaddaran Allah, duk gashi nan yanayi da muke gani. An gane na kashe yan uwanmu, na kana cikin tana tafiya kan hanya daddar kake mala, zaka zama nama yanzu, zaka zama bawa yanzu, za ka kama ka je ana cinikin ka a sai da kai. Duk ba masiba bace mala, ba nutsuwa ba kwanciyar hankali. Fa ya da'ifa al'azami, ai sai mu kai karatun ko? Sai mu kai karatun, malam ya ce an yi hutu ko? Mu kai karatun ai ba matsala ko? Fa ya da'ifa al'azami, ya kai mai rarraunin himma, ya kai dan uwana mai rarraunin himma, a dariqu tawilun, ka sani hanyar nan tana da tsayi. Tun yanzu a gaya ma ba wanda zai bi Allah ka rinka gaya ma wai hanyar bin Allah tana da sauƙi, ba ta da wani sauƙi hanyar bin Allah. A dariqu tawilun, a gaya ma gaskiya kawai dan kai tanadi, hanyar nan tana da tsayi. Ta iba fihi Adamu, Annabi Adamu ma sai da ya gaji, sai da ya so ya gaza, Allah ne ya dafa ma. Allah ce wa lam najid lahu azaman. Annabi Adamu a ce da shi wa lam najid azaman, kai za a samu himma tare da kai? Allah ya ce wallahi malam mun jarraba Annabi Adamu, in ji Allah ya ce amma ba mu same shi da himma ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fa lam najid lahu azaman, ko ba ka ba ne Qur'ani?
To kaga sai ka zage dan zai kai yanzu malam duk himmarka rarrauna ce wallahi akan ta annabawa, duk himmarka. To sai ka ƙara zage dan zai dan ka ji ga wanda ya linka ka himma, amma Allah ya ce da shi ta iba fihi, sai da ya gaji, walam najid lahu azaman. Wajahada fihi Nuhun, hanya ce wacce annabi Nuhu sai da ya yaƙi a cikin wannan hanyar shekara 1000 yayi, dan da can yana da wajen shekara 50 ma kafin ya balaga ko. Sannan ya zo ya shekara 1000 ba 50 yana kira zuwa ga Allah, yana ya kakkafirai. Wa ulqiya fi nari Ibrahimu, a wannan hanyar ta tafarkin addinin Allah yadda aka ce kawai kowa ya ne kawo gudunmuwarsa na ice duk garin aka tashe ta, da aka tashe ta da ta fara babbakuwa ba wanda ya sai matsa kusa da ita, ƙonewa zai majaujawa aka yi mar irin lilan nan haka aka yi daga nesa malam ka wurga shi, kafin ma wurga shi malam duk mala'iku ba wanda bai zo ba, ya ce ina hasbunallahu wa ni'mal wakil kawai, kuma Allah ya mar. Wa udji'a lizzibihi Isma'ilu, a wannan tafarki na Allah a kansa aka durkusar, aka durkusar, aka kwantar da annabi Isma'ilu dan za a yanka shi, ba jarraba ba ce, an gane Allah ya kuɓutar da shi. Wa shuqqa bil minshar Zakariya, a wannan tafarki na addinin Allah an gane da zarto aka yanka annabi Zakariya, da zarto. Wazu biha al-hasur Yahya, a wannan tafarkin aka yanka annabi Yahaya wanda bai taba haihuwa ba. Al-hasuru, wasu ka ce bai taba, al-hasuru mai biyayya ga Allah, kamamman mutum. Al-hasur yana da ma'ana biyu, wanda bai taba aure ba, bai taba haihuwa ba. Al-hasuru kamamme, ka bar shi a kamamme, an gane kamamman mutum, amma ka danna annabi Yahaya aka yanka shi a tafarkin nan namu. Wa qasa durra Ayyubu, a wannan tafarkin annabi Ayyuba yayi ya gogayya da me, da cuta. Allah ya jarraba da cuta, amma ya jure yayi haƙuri. Wa zada ala al-miqdar buka'u Dawuda, an gane kukan annabi Dauda ya ƙara akan wanda aka yi buƙata a yi na kuka. Kuka annabi Dauda in yana kuka, an gane gudu yake kukansa, hawayensa kwarara yake yi, saboda ya yi kukan da ya linka irin kukan da ake buƙata a yi ma a wajen biyayya ga Allah. In yana kuka hawayensa gudu suke yi akan tafarkin addinin Allah. Wattuhima bisihir wal jununi nabiyullahi alkarim. Wattuhima mala, aka tuhumi nabiyullahi alkarim, annabin mu kenan, mai karamci a wajen Allah, maɗaukaki a wajen Allah, amma aka tuhume shi da tsafi, aka ce matsafi ne, aka ce mahaukaci ne. Me yayi? Yayi haƙuri, ya jure. To kai waye yanzu dan an ce da kai daƙiƙi, an ce da kai wawa, an ce an zazzage ka, an ci mutuncin ka, kai waye? Ba irin kalma mummuna a ce matsafi, a ce da kai mahaukaci. Wa kusurat ribaiyatuhu, a wannan tafarki namu annabinmu yadda aka balla man ruba'iyya, fira haƙora ɗin nan wanda muke ce musu taɓare, ruba'iyya taɓare, haka wawulo fa sai na Rasulullahi fa haka aka fasa mar a yaƙin Uhudu. Wa shujja ra'sahu, aka fasa mar kai, kaga nan din sai da aka fasa mar, dan yana da sirke biyu ne ma aka ce ka faɗa sa aka take shi aka faɗa, sai da ya watanni ta nemi ciwo. Annabi sai da ya faɗa a ainihin yaƙin Uhud ya suma, faɗuwa ya suma, wannan dukan da aka yi mar sahabbai ne suka lulluɓe shi. An gane Dalhatu bin Ubaidillahi ko ya zo ya faɗi ya lulluɓe shi, duk wanda ya zo ya ɗauki takobi ya tabkata sa suke annabi suka daka, yana jin murna, shi motsi bai ba, ya ce wallahi in yi motsi sai an taɓa annabi. Amma ya mutu, bai mutu ba, billahi lazi mutuwa a hannun Allah take. Annabi ya ce in kana son ka ga yayayyen shahidi ka kalli ainihin Dalhatu bin Ubaidillah. Motsi bai ba, sannan suka yi wa annabi dokin wuya aka hau da shi dutsen Uhudu, sannan ya farfado. Wa wajahuhu, aka yi wa annabi rotsi, aka fasa makai, aka fasa man fuska, jini ne gaba ɗaya lulluɓe, yana kwarara, sai sa ya faɗi. Aka zo ana wankewa jinin nan bulbula yake yi, bulbula yake yi, kasa zama yi, kasa tsayawa yi, sai da mai sayyida Aisha kona na Fadima aka ce ta ɗauko tabarma ta ƙona ta, wannan mai tokar aka ainihin danna a wajen, sannan wajen jinin ya tsaya, da sai kare jinin.
Wa qutila Umar, a wannan tabarkin aka kashe sai da na Umar ba madaunan, su kansa aka yi da takobi mai dafi, sai da aka dafa ta tukun, da dafin da duk wanda aka sokawa in ma dukan an ɗinke to dafin zai shiga jikinsa ne sai ya mutu, dan sai da ya mutu sai da na Umar. Wa uzziba ibn al-Musayyib, tabi'ai kenan, a wannan tafarkin aka azabtar da Ibn al-Musayyib dan ya faɗi gaskiya. Sa'id ibn al-Musayyib ba shugaban tabi'ai. Wa Malikin, ga Imamu Malik shi ma dan ya faɗi gaskiya a zamanin sa sarkin yasa aka yi dukan ziya bulala 100 yake ce wanda ya zina sai da hannunsa ya kwandare saboda kawai ya faɗi gaskiya, babban malami. Fala sabila, ku sani babu wani tafarki illa sabar, sai haƙuri. Ga dai waɗannan manya-manyan bayan Allah. Wa alam, kai sani anna sabara, kaga haƙuri, mahama shakka alaika wa sa'uba, duk lokacin da ya tsanani a gare ka, yayi wahala, yayi wahala a gare ka, to fa inna adamahu asabu, wallahi rashin sa yafi wahala. Da wuri kai haƙurin, dan haƙuri yana da ɗaci, yana da wahala. Ina gaza, na gaza, na gaza, a'a, rashin sa kuma yafi bala'i, yafi tsanani. Li'anna sabara, domin haƙuri an maharimin lahi. Muka lura duk tsakure yake mana na karatun faɗin da muka yi. Haƙuri akan ainihin saɓan Allah, ayi sar shi yafi sauƙi min sabari, daga haƙuri ala azabi jahannama, akan azabar jahannama. Wallahi yanzu zaka yi haƙuri akan saɓan Allah duk daɗin sa, duk gardin sa. In kuma kaga ba za ka iya ba to bismillah, akwai azabar jahannama. Wanne yafi? Haƙurin nan kana wai saɓan Allah kana son ka yi, zuciyarka tana ta yunƙurwa, kai lalle ka yi. To in kuma ka jure kai wannan ba ya fi sauƙi ba da me? Da azabar jahannama. Kai ka san azabar jahannama kuwa? Eh, kunama fa irin ta wutar jahannama fa, wacce ta fi raƙumi girma, haka fa aka siffata mana fa. Kunama ta fi raƙumin duk da kake tunani mai girma girma. Da Allah ta sari mutum zai tashi? Billahi har abada. Ta duniya ma yanzu wallahi wannan ta sare ka har abada baka tashi ba. Raƙumi fa ta fi raƙumi girma, sun fi dubu. A wannan ramin za a sa mutum. Ramin kunami sun fi dubu irin waɗannan ɗirka-ɗirkan kawai za su yi ta tafkar mutum. Kai, Allah ka tsare mu da shiga jahannama. Wasabaru, kuma kaga haƙuri ala da'atin lahi, akan biyayya ga Allah, khairun, shi ya fi alheri min as-sabr ala al-aghlali, daga haƙuri akan maruruwa na wutar jahannama. Ba ka za baka ba, sai an ɗaura mutum, an samu agalal. In an ce agalal jami'i ne na gullu, shine irin wuyan nan haka ake sa mutum a ɗaure, kama ƙawahuwa, a sa maruruwa, a wurga shi ramin kunamu. Ramin kunama zai iya zille-zille ma? Wanda na ce ya ruga a guje nan sama koshi, ya ruga a guje nan sama koshi. To an ɗaure shi ɗaurin butar malam da kike ji muke cewa ɗaurin butar malam. Ina mutum ɗaure a ƙwaƙwame shi, aka za wurga shi cikin ainihin wato tandu na wutar jahannama. Fa ni'mal manzilatu, kai madalla da wannan matsayi. Hiya a manzilatu sabar, matsayi na haƙuri, dan wani matsayi ne a addinin Allah, wata ibada ce a addinin Allah. Wa ni'mal khuluqu, kai madalla da kyawawan halaye, khuluqus sabar. A gane hali na haƙuri, hali na haƙuri ɗabi'a ce mai kyau jama'a, madalla da ita, Allah ka ba mu. Wa ni'mal ahlu, madalla da iyali, madalla da ahali, ahlu sabar, madalla da ahalin haƙuri, wanda suka lazamci haƙuri, madalla da su, madalla da su dan sun ci riba. Allahumma ja'alna minhum. Shine malam ya ce Allahumma ja'alna, Allah ka sanya mu minal ladzina fatahu baba sabar, ka sanya mu daga cikin wanda suka buɗe ƙofar haƙuri. Wannan ɗabi'a suka lazamce ta, suka ɗabi'ance ta. Wa radamu, madalla, Allah ka sanya mu daga cikin waɗanda radamu suka binne hanadiqal jaza'i, ramuka, jam'i ne na handaq. Kana ji ana yaƙin gwalolo ko? Hanadiqu jam'i ne na handaku, ramukan rashin haƙuri. An gane shine me? Shine ƙorafi. Duk wanda gaje yana ƙorafi ba yi da haƙuri. Allah ka sanya mu daga cikin mutanen da suka buɗe ƙofar haƙuri a rayuwarsu, suka kuma kulle, suka binne radan binnewa, suka binne ramukan rashin haƙuri. Wajawazu shadidal iqabi, suka tsallake tsananin aquba. Dan in kai haƙuri zaka tsallake wa tsananin aquba. Wa abaru jasar hawa, an gane, suka hau mai gadar sarrai, suka take ta, ba suka ɗauko sarrai suka sa a zuciyarsu ba. Ka sanya mu daga cikin wanda muka mai da sarrai a ƙasa, muka take shi, muka yi magada, muka wulaƙanta shi, muka ƙi yadda da ainihin sarranmu. Allahumma ja'alna, Allah ka sanya mu Min allazina asharat ilaihim a'lamul hidayah, muna daga cikin waɗanda manya-manyan bayan Allah shiryayyu za su rinka nuna musu ce kai wannan mutumin kirki ne, mai haƙuri ne. Wa wadahat lahum tariqun najati, ka sanya mu daga cikin bayanka nagari wanda hanyar tsira malam ta bayyana gare su. Wa salaku sabila ikhlasul yaqini, suka bi suka shiga tafarkin ainihin tsarkake biyayya ga Allah, kyakkyawan imani, suka bi hanyar ainihin imani gangariya. Allah ka samu daga cikin waɗannan mutanen. Wa akhiru da'awana, ƙarshen addu'an mu an alhamdulillahi rabbil alamin. Allah mun gode maka. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kaga mun hada kenan, ba matsala ko? In Allah ya kaddara mana sati mai zahi mu dan karanta tambayoyin sai mu dora babi na gaba. Ya Allah madaukakin sarki ka datar da mu. Ya Allah ka sanya mu daga cikin masu haƙuri. Wannan karatu da muka yi, Ubangiji Allah ka sa ya amfane mu. Allah ka amfana mu da shi, Allah ka amfana mu, ka amfana muna, ka amfanar da mu shi duniyar mu da lahirar mu ya Allah. Ya Allah wannan babi da muka yana da muhimmanci. Ya Allah ka sa mana juriya, Allah ka sa mana haƙuri. Allah ka duba yanzu Allah magana annabinka ne ya faɗa yanzu muke ciki, muna cikin ayyamus sabar Allah. Allah yanzu yanzu nan muka karanta annabinka ya ce akwai ayyamus sabar yana gaba. Allah mun gani, Ubangiji ka kuɓutar da mu. Allah ka tsallakar da mu daga wannan ayyamus sabar din, ka ba mu juriya da haƙuri. Allah ka karɓi haƙurin namu, Allah ka yassare mana, Allah ka yi mana buɗe. Allah mun gode maka da yawa. Falillahi alhamdu rabbis samawati wal ard. Falillahi alhamdu rabbis samawati wal ard wa rabbil arshil azim. Falillahi alhamdu rabbis samawati wal ard wa rabbil arshil azim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.